ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ‘Yan uwana musulmi, iyayena mata na wannan gari na ‘Yar Gaya a jihar Kano, Najeriya. Barkanmu da asubahi, barkanmu da kasancewa a wannan masallaci, sabon masallaci na Juma'a da Allah ya yi mana arziki ya taimake mu da samu wannan masallaci. Na farko ina muku murna na samu wannan masallaci don gabatar da ibada da sallah da da'awa da dukkan ayyukan alheri. Allah kuma ya ba mu ikon amfanuwa da wannan ainihin wato masallaci da raya shi da ainihin wato ibada da kuma karatu. Ina muku addu'a Allah ya muku albarka, ya saka muku da alkhairi ƙoƙarinku da yanda kuka yi ɗango, kuka yi cincirindo, kuka baro gidajenku da ayyukanku don ku zo ku ji abin da zai amfanar da ku duniyarku da lahirarku. Insha Allah za mu yi amfani da wannan dama yanzu in faɗi iya ɗan abin da za mu faɗa kafin lokaci ya ƙure. Idan akwai masu tambayoyi, in akwai abin rubutu sai a ba su su rubuta, sai su aiko, sai a karanta, sai a ba da amsa. Idan babu abin rubutu, in za a nutsu sai mai tambaya sai ta tashi, sai ta miƙe, sai ta yi tambayar ta, sai a ba ta amsa. Abin da nake so na yi magana a kai a taƙaice shine wato bayani akan tarbiyya. Tarbiyya a musulunci. Tarbiyya nan ita ce abin da muke da ƙishirwa, muke da buƙata. Galibinku na ga akwai 'ya'ya a hannunku da jarirai da ƙananan yara, kuma har yanzu wasu daga cikin kuma suna buƙata a musu tarbiyyar. Dan daga cikin alamun buƙatar tarbiyya shine idan mutum ya zo masallaci ai baya surutu, baya hayaniya. Amma sai aka ji ana ta hayaniya a masallaci, to wannan yana nuna ana buƙatar tarbiyya kenan. Yan uwana, abin da ake nufi da tarbiyya shine a tanadi mutum musulmi, a kimtsa shi, a shirya shi ta dukkan ɓangarorinsa gaba ɗaya don ya yi rayuwa mai kyau a duniya, rayuwa mai kyau a lahira, a bisa tsari na musulunci. Tanshi'atu al-muslim wa idaduhu idadan kamilan min jami'i jawanibihi li hayatai dunya wal akhirah fi dawi al-islam. Wannan shine ma'anar tarbiyya. Idan an ce tarbiyya, ya za a kimtsa mutum, ya za a shirya mutum a dukkan ɓangarorinsa. Zan faɗi ɓangarorin da ake so a kula da tarbiyyar mutum don ya yi rayuwa mai kyau a nan duniya, rayuwa mai kyau kuma a lahira. Shine as-siyagatul mutakamila lil fardi wal mujtama ala wifqi shar'illah. Yaya za ka tsara mutum kammalallen tsarawa, cikakken tsarawa, don ya samu rayuwa mai kyau a nan duniya, rayuwa mai kyau a lahira, kuma a bisa tsari na shari'a. Kenan kullum idan aka ce musulmi ya zama mai tarbiyya, ana so ya zama mai hali na ƙwarai, ya zama mai hali mai kyau, ta yadda zai yi rayuwa mai daɗi a nan duniya, rayuwa mai daɗi a lahira. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar.
A cikin ku nan dukan ku ko mata ne, ba wacce ta yadda, ba wacce take so ta yi rayuwa ta wahala, ba wacce take so ta yi rayuwa mai matsi, ba wacce take so ta yi rayuwa cikin fushin Allah, ba wacce take so ta yi rayuwa cikin damuwa, rayuwa cikin baƙin ciki a nan duniya. Haka kuma ba sai na yi bayani ba, a lahira ma kowa yana so ya gan shi a gidan aljanna. Da haka idan muka ce tarbiyya, muna nufin yaya za mu gyara ruhinmu, yaya za mu gyara gangan jikinmu, yaya za mu kyautata alaƙarmu ga Allah, mu yi rayuwa mai kyau da Allah yake so, haka a lahira mu mutu ya tsunduma mu aljanna. Da haka wannan shine abin da zan yi magana akai in Allah ya so yadda, a takaicen takaicewa. A kyakkyawar tarbiyya da gyaruwar zuri'a, wannan shine burin dukkan wata uwa. A tarbiyyar hasana wa salahu zurriya umniyatu kull abin wa um. Tarbiyya mai kyau, samun zuri'a ta ƙwarai, samun 'ya'yan arziki, samun 'ya'ya na alheri, 'ya'yan albarka, 'ya'yan masha Allah tabarakallah. Ai wannan shine burin dukkan wani uba, burin dukkan wata 'ya, wata uwa. Ba wata mace da za ta zo ta yi wahalar naƙuda, ta sha uban ciwon ciki, ta sha wulakancin miji, ta sha zaman talauci da rashi da buƙata da matsi, ta sha wahala ta haifi ɗa ko ta haifi ɗiya, kuma ta bar ɗiyarta ko ɗanta ya lalace ya zama almajirin shaiɗan. Ba wacce za ta so haka idan dai matar ƙwarai ce kuma matar arziki ce. Da haka ashe burinmu yaya waɗannan 'ya'ya da muke ƙyanƙyashewa, burinmu yaya waɗannan zuri'a tamu da muke tanada, Allah ya ba mu su ta hanyar aure na shari'a, yaya za mu yi mu ɗora su akan hanya ta ƙwarai, mu ci moriyarsu a nan duniya, mu ci moriyarsu a lahira. Tarbiyya wani abu ne mai wahalan gaske, kar ku ɗauka abu ne mai sauƙi, a'a, tana da wahala. Aikin tarbiyya akwai wahala ƙwarai da gaske. Shi yasa suka ce amalun shaq juhudun yahtaju ila waqt. Wani aiki ne da yana buƙatar lokaci, ba haka kawai ake yin tarbiyya ba. Kuma wani abu ne mai muhimmanci, wani abu ne kuma mai falala. Da haka ashe akwai buƙatar ki bawa iyalinki lokaci, ki bawa 'ya'yanki lokaci, ki bawa zuri'arki lokaci, sannan kuma ki sani cewa kin shiga aiki mai nauyi. Duk wanda ya tinkari bishiya zai faskare ta ya sare ta, ya san yana da babban aiki a gabansa. Wallahi tarbiya ta fi faskaren bishiya guda. Wallahi tarbiya, wahalar tarbiya, kulawa da 'ya'ya ya fito na rijiya. Da haka mata kullum idan na ganku a tare tausayinku nake ji. Wallahi ku abun tausayi ne, saboda me? Yau gaba ɗaya tarbiya a hannunku take. Mai gida ba da aiki sai dai ya fita ya je kararto ya kawo miki, ya barki da ɗa, wanka, wanki, guga, kulawa, kaza da sauransu. Fitinan yaro, fitinan yarinya, ta dawo bata dawo ba, ya dawo bai dawo ba, ta je makaranta bata je ba, ya je makaranta bai je ba. Galiban maza ba su da lokacin da za su bincike wannan, iyaye mata su suke wannan wahala. Da haka sai kun shirya kun gane meye ma tarbiyyar, sai kun gane yaya ake yin tarbiyyar. Idan ba haka ba za a sha wahala. Shi yasa yanzu kuke ganin lalacewa ta yawa, wanda za mu buga misali akai, Allah kiyaye mu. Musulunci ya kula da ainihin wato kulawa da tarbiyya, shi yasa Alqur'ani cike ke da ayoyi da suke magana akan a kula da tarbiyya. Hadisan manzon Allah barkate ba za su irgu ba da suke magana akan kulawa da tarbiyya. Sannan ita wannan tarbiyya koyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Tarbiyya koyi ne da mutanen ƙwarai, koyi ne da sabon manzon Allah sallallahu alaihi sallama, koyi ne da waɗanda suka biyo bayansu cikin magabata na ƙwarai, tabi'ai, tabi'i tabi'ina wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Da haka ya zamanto wajibi ne Mu san yaya za mu kula da 'ya'yanmu, yaya za mu tarbiyyanci 'ya'yanmu, yaya za mu taimaki 'ya'yanmu don mu yi rayuwa mai daɗi tare da su. Abu na gaba, idan mun lura da hali da wannan al'umma take ciki a yau, to lalle za mu gane cewa muna cikin wani hali mara kyau, muna cikin wani hali mara daɗi, muna cikin wani hali wanda yake na wayo Allah ne ya su na shiga uku. Babu babbar matsalar musulmi yau, babu babbar matsalar duniyar mata yau irin matsalar tarbiyya. Duk wani ciwo da ka sani na ya mace a yau a al'ummar musulmi bai wuce ciwon tarbiyya ba. Ga kuma sha Allah a zahiri miraran kuna son Allah, kuna son addini, amma tarbiyya tana wahal da ku. Ba kwa iya yi, ba kwa iya yi wa kanku, ba kwa iya yi wa 'ya'yanku, sai wanda Allah ya zaɓa a cikinku. Kuma wallahi yau an wayi gari da yawa cikin garurrukan musulunci tarbiyya tana gudu, fita take daga garin. Korar tarbiyya ake yau, da kanmu muke ɗaukan tsumagiya muna zane tarbiyya, muna korarta. Mu kashe tarbiyya a gidanmu da mu da kanmu. Yau wayarki kadai ta taimaka wajen lalata tarbiyyar mai gidanki, ta taimaka wajen lalata tarbiyyar 'ya'yanki. A waya kawai, inda za mu tsaya mu yi lacca akan waya, yanda waya ta zama bala'i wajen lalata tarbiyyar 'ya'ya, wallahi sai mu kai magariba a nan. Kuma gashi nan kowa da wayar ta hannunta, amma abin tambaya, me a cikin wayar? Da wacce take cika wayarta da waƙa da kaɗe-kaɗe, sai wacce take cika wayarta da 'yan dirama, 'yan wasan kwaikwayo, sai wacce take cika wayarta da tsiraici na matan banza. Ke kina yawo da hijabi a garinku, amma wayarki a cike take da bayyana tsiraicin hoton matan banza. Kina sha'awar rayuwa ta matan banza. Allah ya rufa miki asiri, ya miki hijabi, Allah ya taimake ki, ya sa kin zama musulma, iyayenki musulmi, kina rayuwa a ƙasar musulmi, bai tashe ki cikin arna ba, amma kin cika wayarki da arna, kaɗe-kaɗe, waƙe-waƙe, ƙungiyoyi na mata, na tallan maganin mata, neman maza. Da ana ta wa'azi ana cewa maza su daina neman mata, neman mata, neman, haka ake faɗa. Amma yanzu abin ya juya, sai dai a ce mata ne suke neman maza, a ce mata ne 'yan neman maza. Ma'ana ba wai namiji yana neman mace ba, a'a, mace ce yau take neman, mace ce yau take neman namiji dan bala'i, saboda masifa, saboda sharri. Tarbiya ta mutu, an kori kunya a gidaje, kunya an kore ta. Da abin da muka sani, yarinya budurwa kunya ne da ita, nauyi take ji. Da abin da muka sani a tarihi, a gida idan akwai yarinya budurwa, wallahi ba a gane akwai ta, saboda kullum tana cikin ɗaki a rufe. Amma yau 'yan matan yanzu su ne a bakin titi, daga mai sai da goro ta yi ne a goron ₦350 za ta yi ne tana zagaye. Ba tallan goron take yi ba, tallan kanta take yi. Za ta yi kwalliya ta wajen 1000, amma jarin goron gaba ɗaya bai wuce goron 500 ko 350 ba. Tana bin gindin maza, tana bin shagon maza. Da wacce za a ɗora mata lemo, duka lemon bai wuce na 2000 ba, amma za ta bi ta je ta tallata kanta. Da 'ya'yan talla da suke shiga gidan masu gini, tana raba shinkafa da wake, a taɓa ta a ci shinkafa da wake, ta ba da mutuncinta. An sha kama yara 'yan mata 'yan talla a gidajen masu gini, sai wanda Allah ya kuɓutar. Da wanda haka kawai za ta yi wanka ranar kasuwa, wanka kawai za ta yi, ta caɓa kwalliya, ta saka jambaki da gazal, Ta fidda tsiraicinta, ta sa matsatsun kaya, ta shiga kasuwa, saboda ranar kasuwar garin ne. Ita ba tabarma take sayarwa ba, ba kaba ba, ba akuya ba, ba kaza ba, babu ba abin da take sayarwa. Yawo za ta yi tun ƙarfe 12 ta fita, za ta je neman kuɗi. A wannan kasuwar za a bi samari ana yaudarar su, ana karɓan abin da za a karɓa, kuma a yi alƙawura, wata ma ba za ta dawo sai an lalata mata mutuncinta. Yanzu da haka kuke so ku mutu ku shiga aljanna? Ga rashin zuwa islamiyya. An buɗe makarantu na islamiyya, 'yan mata yanzu ba sa zuwa islamiyya sai wanda Allah ya zaɓa. Amma da abin da muka sani a tarbiyyar mu, duk inda yamma ta zaga yarinya ta bar abin take ta tafi makarantar islamiyya. Duk inda Asabar da Ladi take ta je ta shiga makaranta. Amma yau a cikin 'yan matan nan tari in zamu bi, ƙwaya nawa ne suke da makarantar islamiyya da suka shiga suke zuwa? Yaya za a yi tarbiyya a haka? Yaya za a yi tarbiyya ba ilimi? Yaya za a samu tarbiyya ba karatu? Yaya za a samu tarbiyya ba kunya? Yaya za a samu tarbiyya ba mutunci? Ya za a samu tarbiyya ba sanin girman na gaba? Yaya ba za a samu tarbiyya ba girmama iyaye? Yaya za a samu tarbiyya ba tausayin iyaye? Yau duk yarinyar da ta tashi burinta kawai a santa a gari, raƙaƙai raƙaƙai raƙaƙai, ita ma ta bayyana kanta shine kawai. Ga 'ya'ya sai haihuwansu ake ba birki, fa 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 an hauru an wancan. Duk yarinyar da aka aurar da ita in ta daɗe wata 9, wallahi sai kin ganta da goyo a bayanta. Yanda kika san jira take a jefa ta a gidan mijin sai ta haifa dama. Haihuwa aka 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 aka, Allah musu albarka, amma ba a shirya yi wa 'ya'yan tarbiyya ba. Shin wannan al'umma ta shirya ta kula da tarbiyyar kanta? Ta shirya ta kula da tarbiyyar 'ya'yanta? Shin wannan al'umma a kimtsa take ta bauta wa Allah a tsari na daidai? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da haka ya ku uwana, malamai suna cewa at-tarbiyya muhimmatun li tahammuli shada'id wal masa'ib. Tarbiyya abu ne mai muhimmanci dan ya taimaka wa mutum ya ɗauke dukkan wani nauyi da dukkan wata musiba wal fitan allati qad yuwajihuha alwaladu fi mustaqbali hayati, da fitinan da ɗa yana iya fuskantanta a ainihin wato rayuwarsa. Da tarbiyya ne za mu kare 'ya'yanmu daga dukkan bala'i na rayuwa da fitintinu da suke bin mu a yau da gobe. Ya ku 'yan uwana, ku sani cewa muna da abokanan gaba. Ya ku iyayena mata, ku sani cewa muna da abokanan gaban da suna bin mu gida da lungu da saƙo da ko'ina don su hana mu yin wannan tarbiyya ɗin, wanda zan yi bayanin su dalla-dalla. Idan ka san kana da maƙi da baya so ka aikata wani abun alheri, to sai ka shirya wannan maƙiyin. Idan ka san kana da wani abokin gaba da yana baƙin cikin ya ga ka zama mutumin kirki, ka zama ɗan ƙwarai, to sai ka shirya wannan abokin gaba, ba don komai ba, don saboda zai raba ka da alkhairin duniya da lahira. Waɗannan maƙiya namu almajiran shaiɗan kenan. Akwai su a cikin kafirai, akwai su a cikin ƙasashe namu, akwai su a cikin ƙasashen da ba namu ba, akwai 'yan ƙasar waje, akwai 'yan cikin gida. Akwai ƙungiyoyi da yawa wanda musamman an yi su ne don su lalata tarbiyyar 'ya mace. Ana kashe miliyoyin kuɗi ana biyan su albashi duk watan duniya. Yaya za su shiga birni da ƙauye, ya za su raba 'ya mace da hijabi? Wannan hijabin da yake wuyanki yanzu, wallahi akwai waɗanda suna nan sun yi alwashi sai sun hana ki sawa. Kuma a hankali ku lura, yau an wayi gari akwai yara 'yan mata da matan aure da wallahi kyamar hijabi suke yi. A gidan rediyo ka iya jin wani yana magana yana sukan hijabi. A taron mata kwa iya jin wata tana magana tana sukan hijabi. Ƙungiyoyi na mata da wuraren haɗuwa na mata. Yau idan kuka bari aka raba ku da hijabi, da me za a ba ku? Tsirara za ku tafi? So kuke ku rinka tafiya tsirara?
Yanzu ke baiwa Allah, sha'awa kike ki yi rayuwa irin ta karya? Kin taba ganin wando a jikin karya? Kin taba ganin dan kwali a jikin karya? Kin taba ganin zani a jikin karya? To irin wannan wai fa so ake a da ke karya. Karya tana tafiya duwawunta a waje, nonon karya a fili gashi nan ana gani, saboda ita dabba ce. Ke kuma Allah ya ce miki walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Allah ya ce na karrama dan adam, na fifita dan adam, na girmama dan adam a bisa da yawa daga cikin halittu. Amma yau akwai wanda ake nuna mata cewa sa hijabi ƙauyanci ne. Maƙiya Allah, maƙiya tarbiya kenan na farko, masu yaƙar hijabi. Akwai wata yarinya fa, wani ne ya zo neman ta da aure, sai ta ce to ni fa ba magana auren nan ba, ni abin da nake so na gaya maka gaskiya, na lura kai mutum ne mai tsananin addini, kaza kaza, maganar hijabi ni ba abin da na tsana a rayuwa ta irin sa hijabi kullum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yar musulmi ba abin da ta tsana irin saka hijabi kullum. Ta ce ita ba za ta rinka sa hijabi akai akai ba, wata za ta fita, wata ran za ta fita ta dan shakata, wata ran za ta fita ta dan wataya, wata ran kaza, saboda gani take yi an ce ta saka hijabi an takura mata. To Allah ne ya ce a sa hijabi. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dain wa kana Allahu ghafurar rahima. Ya kai annabi, ka gaya wa matanka, ka gaya wa matan muminai. Matan muminai, kin ji cewa aka yi matan muminai. In ke matar mumini ne, in ke mumina ce, to ki saurara abin da Allah ya ce. Ku saka hijabin ku ya je har ƙasa, in ji Qur'ani. Yudnina alaihinna min jalabibihinna. A sa hijabi zumbulele, a sa hijabi zumbudede, a sa shi mai tsawo sai ya je ƙasa. Wannan shi yafi dacewa a gane ku ko mutanen kirki ne, ba za a cutar da ku ba. Matan sahabbai suka zo, su kan ba hijabi ba kadai, har da niqabi. Niqabi, bayan an sa hijabin a sa niqabi a rufe fuska, saboda maganin maza mayu miyagu, masu fitina, masu kallon matan mutane, masu tsare matan mutane a titi, masu tsare mata a lungu, masu kaza, masu kaza. Kimar mace, darajar mace, mutuncin mace, hijabinta, suturarki. Duk abu mai muhimmanci ɓoye shi ake yi, ba a barinsa a bayyane. Kun ga yanzu kuɗi suna da muhimmanci a rayuwar ɗan adam. Yanzu kun ga ina muku wa'azin nan, akwai kuɗi a jikina, amma wallahi ban fidda su waje ba, suna nan a ɓoye. Ba zan ma ajiye su a nan ba, kar iska ma ta ɗauke su su yi haka can. Suna nan a jihuna, sai na tashi buƙata sai in zaro in kashe, in mai da sauran a ɓoye, saboda suna da muhimmanci. Ke mace da aka ce ki rufe jikinki, tsada ne da ke. Kin halatta ne ga mutum ɗaya at a time. Da haka me za ki je ki watsa jikinki? Ka ga yarinya budurwa wai a kasuwa, ko tana talla, ko tana makaranta, ko tana bayyana tsiraici, abin da kowa yana da shi, wance tana da shi, wance tana da shi, dan me ke naki zaki fitar da shi kowa sai ya gani? Kuma duk tsiyarki, miji nawa ne zai aure ki? Miji ɗaya ne zai aure ki. Allah ce wannan shine yafi kusa da a gane ku ko mutanen kirki ne, ba za a cutar da ku ba. Matan sahabbai haka suke fita daga sama har ƙasa kirif a rufe. Amma yau akwai waɗanda almajiran shedan ne. Wallahi idan kin ga wata ta saka kaya yanda kika san za ta tsinke, ta matse. Akwai fa wanda za ta saka riga jikinta fa sai an kama mata zip din, sai wani ya ja mata a baya, amma ɗan bala'i. A haka za a fitar da fitina, a bayyana gashi, a bayyana halittar jiki, a bayyana kaza, wai duk a fusatar da Allah. Ba shi yasa za mu ta shan zafi ba. Yanzu ba gashi ba, damana ta yi tuntunin, amma ruwan ya ki sauka, wallahi saboda zunubin mu ne. Allah yana ta azabtar da mu, amma har yanzu ba mu ɗau izina, ba mu ɗau hankali ba. A gidanka ka gagara bacci, saban Allah ya yi yawa. Mutum ɗaya da zai iya saba Allah, Allah zai iya fushi da al'umma. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku tsoranci, ku kiyaye fitinar da bala'in da in ya same ku, wallahi ba zai samu wanda suke zalunci kaɗai ba.
Idza jaa al bala'u ya ummu salihu wa talihu, idan bala'i ya zo da mutumin kirki da na banza yake haɗewa gaba ɗaya. Da haka iyaye na mata, ku sani cewa kuna da maƙiya. Na farko su ne masu ƙoƙarin raba ku da hijabi. Yanzu a ƙasar nan fa akwai makarantun boko da ake yi, wallahi haramun ne mace ta sa hijabi. Makaranta ta boko, private makaranta, ubanki ya je ya biya kuɗi tsugugu, amma baki isa ki je da hijabi ba, daga bakin gate zaki cire shi. Me aka je? Wai an je neman ilimin boko. Wannan boko ko Allah wadare da shi, bokon da zai sa ka saba wa Allah. Wannan boko ya zama na banza, bokon da zai sa Allah ya fushi da kai. Wannan mai makaranta, wannan mai makaranta ya cuci kansa, ya cuci al'umma, ya cutar da addini, inda zaka haramta ɗalibai mata su sa hijabi a makarantarka. Babu wata alaƙa tsakanin karatun ƴa mace da hana ta sa hijabi, ko hana ta saka ɗan kwali, ko hana ta sa kaza. Ga wata muguwar tarbiyya da muke da ita, mu da kanmu musulmi muke faɗa da suturar iyalanmu. Yanzu a ƙasar nan akwai shagunan da idan kina da zumbulelin hijabi ba za ki shiga ba. Babban shago ne, ba a barin mai babban hijabi ta shiga saboda tsabar rashin mutunci. Ballantana mai niƙabi kam. A ƙasar nan akwai ofisoshi na gwamnati, akwai marasa tsoron Allah cikin ma'aikata gwamnati. Allah, Allah, Allah kai mana maganin su, waɗanda in mace za ta shiga ofis ɗin sai sun yaye ta. Cire hijabin nan, kar ki yadda ki zo min gabana da niƙabi. Wata ɗaliba take cewa duk lokacin da na je ofishin lecturer mu sai ya ce wai in cire niƙabi. Saboda baka da mutunci, matar wani ne. Saboda baka da tarbiyya, yar wani ce. Saboda baka da sani ya kamata, budurwar wani ne. Wannan din ita ce za ta zama uwar 'ya'yan wane da wane. Me ya alaƙar dan mutum yana aiki a ofishin gwamnati ya sa duk macen da za ta shiga gurinsa wai sai ta yaye wai fuskarta ya ganta? Fajiri, fasiki. Allah bai zai ƙyale ka ba. Kowa yake da irin wannan ɗabi'a me sa mata su rinka yaye niƙabansu, wai shi ofishinsa wai ba a shiga mai da niƙabi. Allah ya ce a saka, annabi ya ce a sa. Kana yaƙi da Allah, kana yaƙi da annabin Allah, kana yaƙi da shari'a, kana yaƙi da tarbiyya, kana yaƙi da mutunci, kana yaƙi da sani ya kamata. Addini ne. Wani zai zo shiga ofishinka ne ka ce kwaɓe wandonsa? Ko ka ce wani nan gaba cewa za su yi a kwaɓe hijaban ma gaba ɗaya. Da ka ya ku ‘yan uwana mata, ku sani cewa wannan gaba ta farko kuna da maƙiyan tarbiyya wanda kullum suna yaɗa muku aƙidu na mutuncin da shari'ar musulunci ta baku, su yaye muku wannan mutuncin. Sai kin gama yawo sun cire miki hijabin, kuma ki zo mijin aure ya gagara. Duk 'yan iskan duniya sun ganki, amma nan an ce ki mutunta. Wata yarinya ta burge ni, zance aka zo yi hira, sai saurayinta sai ya yi ƙoƙarin ya rungumo ta ya jawo, ta ce a'a. Ya ce ba ki yarda da ni ba ne? Ta ce na yarda da kai, ina son ka, ina ƙaunarka, amma lokaci bai yi ba. Kin ji yar tarbiyya. Ya matso kusa da ita zai taɓa, ta ce ai bai halatta ka taɓa ni ba saboda ba a ɗaura aure tsakanin ni da kai ba. Da Allah haka kike? Yau 'yan mata nawa suke ba da mutuncinsu ga masu neman su da aure kafin ya aure ki? Sai ya gama taɓa duk abin da zai taɓa a jikinki, ya ƙara gudu ya yi gaba, a ce ya fito ya ƙi fitowa. Ya zubar miki da mutunci. Akwai samarin da aikinsu kenan, ya matse ki, ya shiga jikinki, ya lalata ki a zauren gidanku, ya lalata ki a sauran gidanku, ya zubar miki da mutuncinki a cikin mutuncinki, gidan mutuncinki da gidan darajarki, sannan ya ƙara gaban an ce ya fito bai fito ba. Ya yi gaba, zai je ya daɗa yaudaran wata ba ke ba. Ta ce a'a, wulaƙanci za ki mu, ni ba ke yadda da ni ba kaza. Ta ce ba haka ba ne, ba haka ba ne, amma na fi tsoron Allah akan kai. Allah bai bani dama na yi wani abu na sha'awa da ni da kai ba a irin wannan yanayi. Yau da irin waɗannan mata muke samu musulmi da suke da wannan zuciya, da sun tsare tarbiyya ba kaɗan ba. Wannan ta sa da yawa yau wallahi akramaka Allah ba zan iya irga fatawa nawa nake samu ƴan mata, ƙananan ƴan mata an kai su gidan mijinsu da ciki ba.
Yanzu yayin da ake yi kenan na rashin mutunci. Yarinya kafin a aurar da ita an mata ciki. Me yasa? Ba tarbiyya. Ta yi wasa, ta bar mutuncinta, ta bar kimarta, ta bari wani ya zo ya keta mutuncinta. Ki ɗauki ɗan wani ki kai gidan wani, za ki iya? Ki ɗauki maniyin wani ki kai gidan wani. Bawan Allah mutumin arziki ya yadda da ki, ya aure ki, ashe kina zuwa kina alaƙa mayaudariya, maha'inciya, maciyar amana, mara kirki. Wani ya ce wallahi malam wata 5 sai na ga rinƙime mai ciki a gidana. Sai ya ce yaya haka? Ta ce cikin ne babba ya zo. Ya ce a'a a'a, girmansa bai kamata ya kai haka ba, duka duka wata 4 da rabi, wata 5. Ya ce malam kafin a je 'yan sati 2, wata rana ba na zo ɗaki ba sai na ji yarinya tana nishi, ya ce haihuwa zaki? Ya ce ai lokacin haihuwa bai yi ba. Aka kai ta asibiti ana duba ta, wacce ta duba ta ce ai Alhaji lokacin haihuwar ta yayi. Ya ce yayi na? Ya ce wallahi malam sai ga yarinya nan ta zo za ta haihu mun a wata 5 da rabi. Aka yi ta tafka rikici. Suna nan da yawa. Me ya faru? Daman kafin a aure ta, ta yi yawace yawace, ta bi maza, da cikin wata 3 ko wata 4 ta zo mai gida bai kula ba. Shi ya ɗauka ƙiba ce. A saurara, waɗannan wanda suka tsaya su zauna, waɗannan masu tsaya wannan su zauna, ku zauna. Yalla Idrisa. Da haka wannan yana daga cikin muguwar tarbiyya da rashin sani ya kamata. Abu na farko kenan, at-tabarruj da mu'amala da ainihin wato kayan maye. Yau saboda lalacewar tarbiyyar 'ya'ya mata, da shaye-shaye abin da aka sani 'ya'ya maza ne suke shaye-shaye, amma yanzu bala'in ya kai ga shaye-shaye har ga 'ya'ya mata. Me yasa 'ya'ya mata suke shaye-shaye? Me dalilin da yasa 'ya mace yau za ta sha ƙwaya? Me dalilin da yau 'ya mace za ta jefa kanta cikin wannan bala'i? To wallahi sai mun kula da 'ya'yanmu. Kaga yarinya ta zo tana tafiya a buge, an je an ɗura mata kayan maye. Akwai wadda kayan mayen aka ɗura mata ta sha tatil ta ƙoshi, aka yi ta zina da ita. Wata yarinya ta ce haka kawai ina tafiya a wani shago a wata kasuwa, kawai wata yarinya budurwa sai ta tsaye da ni, ta ce wance, ina amsa sai ta ce kina lesbian? Kin san meye lesbian ke yar gaya? Kin san meye lesbian? Allah ya sa kar ku san lesbian a yar gaya. Ba ruwanku da lesbian, ba ku san lesbian ba a yar gaya. Wani bala'i ne da ya taso yau na mace ta nemi yar uwarta mace, mace ta auri yar uwarta mace, a rinka soyayya tsakanin mace da mace. Soyayya ba ana soyayya tsakanin saurayi da budurwa ba? To yau soyayya ake yi tsakanin yarinya da ‘yar uwarta yarinya. Wance ita ce mijin, wance ita ce matar. Kuma abin tausayi, su keɓanta su je su yi taɓarna irin yadda mazinata suke yi. Wata yarinya aka tsaye da ita ana tambayanta, yaya kuke yi? Ta ce ƙawarta ce ta ɗauke ta, biyanta take yi. Ta ce duk abin da namiji yake yi wa mace, mace ma tana iya wa ‘yar uwarta mace. Mace ta auri mace, mace ta yi lalata da ‘yar uwarta mace. Wannan bala'i Allah, Allah, Allah ka nesanta mu da shi. Ai kusan luwaɗi namiji ne ɗan uwansa namiji ko? Da shi ake yi, mata suna ta kuka cewa mijina baya kula ni, mijina bai damu da ni ba, mijina kaza, saboda yana neman maza. To wallahi yau an waye gari ita ma matar auren tana neman mata.
Ya ku iyayena mata, ku dubi Allah ɗaya, ku tuna da muhimmancin tarbiyya, kada ku bari a yaga gidanku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa as-sihaqu zinan, mace ta nemi yar uwarta mace zina ne. Ba da bambanci tsakanin ki je namiji ya lalata ki. Duk wacce ta ba da kanta yar uwarta mace ta lalata ta, ta yi zina. Kuma yanzu da shi ake samun kuɗi, da shi ake kaza. Sai ka ga mace malam ta ƙaurace wa mijinta, sai ta shekara ba ruwanta da mijinta a shimfiɗa, ashe tana da ƴar uwarta mace da take biya mata buƙatarta. Sai ka ga yarinya budurwa shekarun aurenta yayi, an yi an yi ta aure, ta ƙi ta aure, duk wanda ya zo ta kora, wanda ya zo ta kora, ashe akwai ƙawayenta da suka aure ta. Ashe ta yi alkawari ba za ta haɗa soyayyarta da wata ba, da wani ba. Wai tana da alkawarin soyayya da wance, wai tun da wance tana son ta, ita ba za ta iya ba da soyayyarta ga wani namiji ba. Wallahi har daga ƙauye akan ɗauki yarinya ta fita ta je birni kamar ta je ziyara, wallahi ‘yar uwarta mace ta kama mata hotel ta lalata da ita. Jama'a, ba dole mu nemi ruwan sama mu rasa ba. Jama'a, ba dole Allah ya jarabe mu da barayi masu satan mutane ba. Ba dole Allah ya jarabe mu da fashi da makami ba. Ba dole Allah ya jarabe mu da bala'in da ya jarabe mu ba. To wannan yana daga cikin abin da yake lalata tarbiyya a yau a tsakanin ainihin wato iyayenmu mata. Da haka dan Allah ina kira gare ku da ainihin wato babban murya, shaye-shaye, neman mata a junansu, ƙauracewa miji a shimfiɗa, biye-biyen gidajen bokaye, harkoki na samartaka tsakanin saurayi da budurwa, zubar da mutunci, ku nisanci wannan, don wallahi ba zai haifa muku ɗa mai ido ba. Abu na gaba, yaushe ya kamata a fara tarbiyya? Malamai suna cewa al'atfalu kan nabtati saghirati tahtaju ila ri'aya tamma min ma'in wa hawa wa shams hatta takbura wa tashtadda. Malamai suka ce yaro kamar tsiro ne, yaro ko yarinya kamar tsiro, tsiro sabon shuka, bishiya sabuwar shuka, tana buƙatar ruwa, tana buƙatar taki, tana buƙatar rana, tana buƙatar inuwa, tana buƙatar kulawa. Da haka duk wacce take da ya, ko ƙarama ko budurwa, to wallahi sai kin kula da yarki. Kamar yadda in kin shuka bishiya za ki mai da hankali wajen bata ruwa da taki da komai don ta girma ta zauna lafiya, to haka ke ma sai kin kula da yarki, sai ka kula da ɗanki. Waɗannan 'ya'yan da kuke ƙyanƙyashewa, waɗannan 'ya'yan da kuke haifa, waɗannan 'ya'yan da kuke goyo, waɗannan 'ya'yan da kuke riƙewa a hannu, wallahi ba ƙaramin aiki ba ne a gabanku. In ba ka ba za ki zo ki ƙare rayuwarki, ki haifa ki sha wahalan naƙuda, ki sha wahalan biya mata kuɗin makaranta da kai ta makaranta. Rana ɗaya wani saurayi matashi ya zo ya ɗauke ta ya lalata ta a dare ɗaya. Ya cuce ki. Duk yadda ta bari ta wulaƙanta kanta wani namiji yake ɓanta da ita, ta yi asara. Ya cuce ki, ya zama miki da mutuncin zuri'arki. Wannan gidan gaba ɗaya har duniya ta tashi an kafa wani mummunan tarihi cewa wannan gidan ana lalata da 'ya'yan gidan mazinata ne. Wata rana wani ya kira ni a waya, akaram kallahu, ina gajiya, ya himma, ya ƙoƙari, dan Allah malam wallahi jariri ne muka tsinta muka ce bari mu kira ka. Nace a ina? Ni kuma da wace alaka da jariri? Dan ina wa'azi za a haɗa da jariri? A ina ku samu jariri? Wallahi malam wata yarinya ce budurwa ta zo gindin badala ta zo ta jefar da shi, ana kallanta ta ajiye wani abu kamar a leda, ashe dan jariri ne ta haifa ta zo ta bashi a cikin tsummansa. Na ce ku je ku nemi gidan mai unguwa, ni ba gwamnati ba ne, ina zan kai wani jariri ni kuwa? Da aka bincika sai aka samu wani ya ganta wata yarinya ce budurwa ta zo da shi. Ni tambayan da na yi, wai wannan yarinya ya aka har ta ɗauki ciki, cikin nan ya girma a gidansu, ubanta bai sani ba, babanta bai sani ba, uwarta ba ta sani ba, makota ba sani ba, har ta je ta haifi wannan ɗa ta zo ta jefar da shi a badala. Wallahi azimu malam, yaron da yake gaya mu yake waya yake cewa malam a gefe fa ga karnuka suna cin bola.
Da karnukan nan sun zo ta kan jaririn nan, da sai dai su cinye shi. Haka muka yi ta waya da daddaren nan, muka nemi mu unguwa, muka tura masa jaririn nan, muka ce kaje ka san yadda za ka yi da shi. Shi ma ɗaukar su zai kai shi gidan yara. Mun je ziyara gidan yara, mun kai ziyara gidan yara. Ku kula ya ku ya mata, kuna zare mun ido kamar gujiya. Ina magana ne akan tarbiyya, ku nutsu. Da muka je ziyarar nan, mai kula da gidan yaran sai take cewa, kaga waɗannan 'ya'yan malam, duk 'ya'yan musulmi ne, yaranmu ne 'yan mata suke haihuwa sai su zo su jefar mana. Matar take cewa, malam, wallahi duk ranar Lahadi da Asabar da Ladi sai ka ga yarinya budurwa ta zo da jakarta da ɗan chocolate ɗinta da biskit, raƙaƙai raƙaƙai raƙaƙai, ta shigo tana bin yaran nan, sai ta bi ta gane wannan ai ɗanta ne da ta haifa ta jefar da shi tun yana jariri. Ya ce wallahi duk mun san su suna zuwa. Sai i sai ta rinka zuwa tana duba yaron ko tana duba ɗiyar, amma tana nan fa a gari a matsayin budurwa. Ko ba mamaki wani ya aure ta bai sani ba, tana gidan wani, ga ɗan da ta haifa nan ta jefar da shi saboda tausayi irin na uwa da ɗa, sai ta zo ta kawo mai alawa da biskit. Akwai yara 'yan mata da na gansu zaga-zaga, wallahi mun zo kamar yadda muka tara kuɗin na haka muka tara su a ɗakin su. Matar gidan da take kula da su ce, kaga wannan duk 'yan matan da ka gansu malam, wallahi duk gaba ɗaya ba su da iyaye, ba wacce za ta ma ga ubanta, wata ba ta san ma uwarta ba, kuma wallahi ta girma ta zama budurwa, wata ana mata sakandare, wata ta shiga jiniya, wata tana firamare. Yaran suna tabal wasu, amma duk ba ubansu. Kuma abin da zai baka tausayi ga baki ɗaya 'ya'yan musulmi ne. Wallahi wannan abin ne yana tsoratar da ni, wannan abin yana birkita ni, yana hana ni bacci. Na ce to yau ina tarbiyya take? Yau zubar da ciki bai zama komai ba, yau ɗaukan ciki a wajen 'yan mata bai zama komai ba, yau kina sai da gyaɗa sai wani ya lalata ki daga gyaɗa, yau daga sai da yalan bello wani zai zubar da mutuncinki. Yanzu ba za ki iya kare mutuncinki ba, ki tsare mutuncinki daga jami'a da kika shiga shikenan dalili ne na lalacewar tarbiyyarki. Wani ya ɓata ki a makaranta kuma ba zai aure ki ba, ya cuce ki, ya cuci 'ya'yanki, ya cuci iyayenki, ya sa Allah ya fushi da ke. Kin yarda da wannan ki rayuwa ta fushin Allah? Kin yarda da wannan ki rayuwa ta bakin ciki? Yanzu iyayena mata, sakayyar da za mu yi Ubangiji kenan, abin da ya kamata mu yi kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yaushe ake fara tarbiyya? Ana fara tarbiyya tun daga neman matar da za a aura. Matar da za a aura. Duk namijin da zai auri mace ya nemi 'yar arziki, 'yar kirki, 'yar mutunci, to wannan zai taimaka wajen samun 'ya'yan ƙwarai a gidansa. Sannan duk wacce za ta yi aure ta nemi mijin ƙwarai, ki tsaya ki darje ki nemi mijin mutunci, ki nemi ɗan arziki mai addini wanda shi zai tsare miki mutuncinki da mutuncin 'ya'yanki. Manzo Allah ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, idan ya zo muku wanda kuka yadda da addininsa da ɗabi'arsa, to ku auren masa da 'yarku. In ba ku aikata haka ba, to za a samu fitina a bayan ƙasa da fasadi mai girman gaske. Abin da zan rufe mana da shi wasu shawarwari ne nake so na faɗa, a kula da su, suna da muhimmanci wajen kulawa da tarbiyyar 'ya'ya. An kimtsa za a ji su? To waɗanda za su rubuta su rubuta, wanda za su riƙe a ƙwaƙwalwarsu su riƙe. Daga cikin abubuwan da suke taimakon tarbiyya, abu na farko shine, ya isa a saurara. Daga cikin abubuwan da suke taimakon tarbiyya, abu na farko shine malamai suka ce a daina tsoratar da yaro. Idan yaro ya yi laifi sai a ce ka bani ga dodo nan, ka bani ɓarawo zai kama ka, ka bani ga aljani nan. Wannan yana sa yaro ya fanɗare ya lalace. Duk uwar da take da ɗabi'ar in yaro ya mata laifi sai ta tsoratar da shi da dodo, Ko ta tsoratar da shi da aljani, ko ta tsoratar da shi ga maciji, ko kuma ta ce ga karen nan zai zo ya kama ka. Ba a yi wa yaro tarbiyya a hana shi aikata wani abu da irin wannan ɗabi'ar. Kin san ko yau gidajenmu a cike suke da wannan ɗabi'ar. To kuskure ne. Abu na biyu, kada a kuskura a bar yaro ko yarinya ta rinka cakuɗa da yaran da ba su da tarbiyya. Kamar misalin yaran makota, an kama wani yana saka hannunsa a gaban wata, ɗan ƙaramin yaro aka kama shi suna wasan yara da ya mace, yana sa hannunsa a gabanta. Kar ki bar ƴarki ta rinka wasa da wannan yaran, kar ki bar ɗanki ya rinka alaƙa da wannan yaron. Yaran makota da ba sa zuwa makaranta sun fi ƙarfin iyayensu, ko talauci ya sa iyayensu ba su kai su makarantar Arabiya ko ta boko ba. To kada ki bari su zama abokanan 'ya'yanki. Idan kika bari suka zama abokanan 'ya'yanki, ina tabbatar miki 'ya'yanki tarbiyyarsu za ta lalace. Shi yasa tun a farkon lakca ta nace kuna da babban aiki, ku ne abin tausayi. Ki kare yaro a gida, ki kare shi a titin unguwa, ki kare shi da abokanan da zai alaka da su. Yanzu a cikin ku guda nawa ne ta san abokanan 'ya'yanta? Da yawan ku ba ku san 'ya'yanku in sun fita da wa suke yawo ba. Yanzu yaro zai zo a yi mai tarbiyya, yaro zai zo a mai tarbiyya a gida, amma wallahi idan ya fita abokanai sai su lalata shi. Yau ɗin nan a gida ina tambaya, bari in buga muku misali. Ina tambayan karatun yaro na haddasa, sai na ga karatun yana ɗan jinkiri baya tafiya. Sai na kira uwarsa, na ja mata kunne, na yi mata faɗa. Sai ta ce wallahi tsakani da Allah tana iya ƙoƙarinta, kuma yaron nan yana karatu, kuma tana tura shi da makaranta, baya fashi, baya fashi. Na ce to kin gama naki. Sai na kira malaminsa, sai malamin ya ce eh gaskiya wani lokacin yaron sai ya ƙi zuwa makaranta da wuri, ko kuma ya ce bai da lafiya, ai bai da lafiya. Ya ce amma sai in gan shi da keke a unguwa. Keke? Na ce to, na yi tunani, na yi tunani. Sai wani yake ce mun ai akwai cikin 'ya'yan makota wanda ba sa zuwa makaranta kuma ubansu ya sai musu keke, da haka su suke yaudaran yaron nan suke ba shi keke. Ka san yaro da keke, sai ya ƙi zuwa makaranta sai ya hau keke su tafi yawo. Yanzu wannan kayi naka a gida, ashe baka sani ba kuma wani a makota shi kuma zai halakan maka da yaro. Yanzu yaron nan me matsalar da ya samu? Abokanan banza. Da haka akan ɗan abin da bai kai ya kawo, yanzu kun ga wannan akan keke daina zuwa makarantar. Hawa keke sai ya sa baya ba da hadda wadda ta kamata. Idan uwa bata kula ba ko uba bai sa ido ba, sai yaron kai lalace, shekara 2 3 karatun da ya kamata bai yi ba, lokaci ya riga ya kure masa. Da haka ina kira gare ku ya ku iyayena mata, ku sa ido akan suwaye abokanan 'ya'yanku. Sannan kuma a daina wulaƙanta yaro da tozarta shi. Tashi da Allah dan iska wulakantacce, a a a ba a gaya wa yaro haka. Ko Allah wadaranka, kai da Allah gafara, dabba, mahaukaci. Ɗanki zaki gaya wa dabba mahaukaci? Ƴarki zaki ko ki ce wa ƴarki ƴar iska, ƴar iska? Imam Bukhari ya ruwaito hadisi a cikin Al'adabul Mufrad cewa Allah yana gaggawan karɓar addu'an bawa akan ɗansa na alheri ko na sharri. Duk wanda ya mummunan addu'a akan ɗansa, Allah yana gaggawan karɓar addu'ar. Duk wanda ya addu'ar alheri akan ɗiyarsa, Allah yana gaggawan karɓar addu'a. Don haka ɗabi'ar ku ya ku iyayena mata na zagin ‘ya'ya, na gaya musu maganganu da addu'a mara kyau, wannan haramun ne kuma yana lalata tarbiyya, a kiyaye. Sannan adalci wajen son ‘ya'ya, ku daina zalunci. Kar ki nuna kin fi son wance akan wance. ‘Ya'yanki uku, huɗu, biyar, ki daina nuna bambanci. Nuna bambanci tsakanin ‘ya'ya yana lalata musu tarbiyya. Ku duba ‘ya'yan Annabi Yaquba suka ce wa babansu inna abana lafi dalalin mubin, babanmu yana kan bata mabayyaniya. Annabi ne fa, amma suna gaya masa wannan ba wai ya musu zalunci ba, amma su a ganin su bai daidaita tsakaninsu ba. Wannan ta sa har suka iya buɗe baki suka gaya masa wannan magana, suka ce kaza. Da haka daga cikin masifar da take damun iyaye mata yau, shine zalunci. Akwai wanda suna fifita 'ya'ya mata akan 'ya'ya maza. Ta fi son 'ya mace akan ɗa namiji. Ke kika haifi ɗa namiji, dan me yasa zaki ja 'ya mace a gindinki sama da ɗa namiji? Akwai wanda sun fi son 'ya'ya maza, ki ga abin mamaki, ita mace ce amma ba ta son 'ya'yanta mata. Wannan ba daidai ba ne. Haka dole ne a yi daidaita su wajen kyauta, dole ne a daidaita su wajen duk abin da za a yi musu, a daina nuna bambanci a tsakaninsu. Idan ba haka ba yana iya kawo matsala. Sannan idan yarinya ta fara girma, to a daina bari tana cakuduwa da ƙannenta da yayyanta maza. A daina bari, haɗari ne. Ba don komai ba saboda fitina. An samu yaro ƙarami yana danna ƴar uwarsa, duka duka ko balaga ba su yi ba. Da waɗanda suke haɗa 'ya'ya maza da yara mata wajen kwanciya wuri guda, haɗari ne. Da zarar yarinya ta ɗan fara wayo tana magana, a daina haɗa ta da 'ya'ya maza suna kwanciya. Kun zo kun kunna musu katun suna kallo. A katun ɗin nan ana koyawa ga yanda namiji zai rungume mace. Ɗan ƙaramin sai rungume. Akwai yaron da yana kwance katifa ɗaya da ƙanwarsa, da daddare kawai sai ya ɗebi ƙafafuwansa sai danne ƙanwar. Wannan wace irin tarbiyya ne? Shi sa manzo Allah ce ku raba tsakaninsu a shimfiɗa. Da haka shi ma yana cikin abubuwa masu muhimmanci wajen ainihin kulawa da 'ya'ya wajen shimfiɗa. Yanzu akwai gidajen da za ga yarinya ce budurwa, ta shiga banɗaki ta yi wanka, sai ta fito daga ita sai zani, wai ta shiga banɗaki ta yi wanka, ga ƙannenta maza balagaggu, ga yayyanta maza balagaggu, kawai sai ta zo ta shiga falo ko ta rinka shafa mai a gaban ƙannenta maza balagaggu. Kina balagaggiya, ƙirjinki ya cika, kin zama babba 'ya mace, amma kina iya yin kwalliya a gaban 'ya'ya maza. An yi magana wai ai ƙanina ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Lalle banza ce ki, lalle baki da hankali. Ai ko ubanki ne da ya haife ki baki da kunya, babanki ba za ki zo kina balagaggiya kina shafa man shafawa a jikinsa a gaban shi ba. Balantana yau musifa ta sa yaro namiji sai ya nemi kanwarsa. Wallahi an samu yaron da yake soyayya da kanwarsa, an samu yarinya budurwa da take soyayya da yayanta. Wannan wani irin bala'i ne wannan? Batta maganar soyayya kam da ainihin ɗan makota ko soyayya da wayewa da sauransu. Daka wannan ɗabi'a na yarinya ta fara girma ta rinka wanka tana zawo a gida, yawo a gida daga ita sai ɗan fantan zani, ku daina bari, yana kawo lalacewar tarbiyya. Kuma ana koya wa yara ganin tsiraici. Ai duk yarinyar da ta fara al'ada ai ta girma, ko shekarar ta 9, a sa mata hijabi ta lulluɓe jikinta. Idan za ta shiga wanka a ce mazan su ba da wuri. Ballantana a zo a yi tarayya a ɗakin kwanciya wuri guda, ki ga balagaggun 'ya'ya mata ga katifunsu, balagaggun 'ya'ya maza ga katifunsu a ɗaki ɗaya. Wallahi wannan ba daidai ba ne. Ba wani mutum da zai goyi bayan ku akan wannan. Ku gyara, bayi da kyau. Sannan kuma ita kanta uwa ta daina zuwa tana bayyana tsiraicinta gaban 'ya'yanta. Yanzu akwai uwar da za ta zo tana wanka, sai ki ga an ɗauki yaro mai wayo ana wanka da shi saboda rashin wayo. Uwa ce fa za ta yi wanka, yaro fa ya fara wayo, sai ta shiga da shi banɗaki ta kwaɓe zigidir tana watsa wa kanta ruwa, yaron kuma yana kallo. Wannan wani rashin hankali ne. Akwai yaron da ya ce har yanzu ina tunowa lokacin da mahaifiyarmu tana ɗauka na tana wanka da ni. Ya riƙe, bai manta ba. Yana daga cikin lalacewar tarbiyya kwanciya da manyan yara a ɗaki guda tare da ubansu. Ko ke kika kawo talauci, kar ki yadda ki bari kina kwanciya ɗaki ɗaya da ɗan da ya fara girma ko ɗiyar da ta fara girma, kar ki yadda. Wata mata ta ce, malam muna rikici da mai gidana, yaranmu gandan gandan balagagu sun girma, haka mutumin nan zai zo min da daidai yana hajiya gyara. Ta ce haba alaji, ki ji dan Allah, wai hajiya gyara. Ta ce ga yara nan ba su daɗe da kwanciya bacci ba. Ta ce wallahi yaran ina gani suna juyi suna motsi, haka mutumin nan zai zo ya neme ni. Ta ce wallahi malam ni kan na ƙaurace masa. Na ce an gaishe ki, kin kyauta, wannan maguzanci ba da ke za a yi shi ba, maguzanci ne wannan. Ya zo ya tara 'ya'ya, ya kasa sama musu makwanci. Akwai matar da ta ce fa duk ranar da mai gidanta zai alakar aure da ita, akwai yarsu budurwa, sai dai a tura ta makota ta kwana.
Wannan wace irin tarbiyya ce? Yanzu inda zaki tura yar taki makota ta kwana, kina da garantin da wa za ta kwana? Kina da tabbacin mai gidan ba zai neme ta ba? Yanzu lokaci ne na mace ta nemi mace. Kina da tabbacin mata gidan ba za ta neme ta ba? Wata kuma ta ce yanzu malam muna cikin wannan yanayi, ‘ya'yanmu ba su da ɗakin da za su kwana. Saduwar aure sai yara sun tafi makaranta yake dawowa ya zo mu yi alaƙar aure da shi da rana. Yara sun tafi makarantar boko. Wai a hakan wai sai na ji wai ya samu kuɗi wai zai ƙara aure. Ta ce wallahi ba a gidan nan ba. Na ce wallahi ina tare da ke, gaskiyar ki wallahi. Na ce duk inda za ki yaƙe shi ki yaƙe shi, ki hana shi auren nan. Malam daidai ne? Wannan malamin fa kamar fa bai yadda da ni ba fa. Malam ka yadda? Malam ya yadda. Yanzu dan Allah wannan mijin ya mata adalci? Ba ɗakin kwanciya, yaran su sun girma, ba inda za su kwana, wai ya samu kuɗi wai zai ƙara aure. Ina za ka sata? Wai zai kama mata gidan haya. Ta ce wallahi ba isa ba. Sai in sallame ki. Ta ce ba inda za ni, ka tara mu wannan 'ya'yan in je ina? Wallahi wasu mazan ba sa kyautawa, ba su da kirki. So dan Allah iyaye na maza, ku zama masu adalci, ku zama masu gaskiya, ku zama masu riƙe amana, ba masu ainihin tozartarwa. Da ƙarshe a kula da sanya wa yara kyawawan ɗabi'u, gaida na gaba, mutunta na gaba. Yanzu daga cikin 'ya'yanku akwai wacce wallahi ɗanta baya gaida uban shi. A cikin ku akwai wanda ɗanta baya gaishe ta. A cikin ku akwai wacce ɗiyarta ba ta gaishe ta. Yanzu a cikin ku akwai wacce ‘ya'yanta ba san danginta ba. Yanzu kina da ƙanne amma ‘ya'yanki ba san su ba. Musamman waɗanda suke birni, sai ga ‘ya'yansu ba san ‘yan uwansu na ƙauye ba. Wannan rusa tarbiyya ne, wannan lalata tarbiyya ne. Sannan da ƙarshe, a addu'a tana da muhimmanci. Duk wacce take da ɗa ko take da ɗiya, to ta mai da hankali akan yi musu addu'a da roƙon musu Allah, Allah ya shirya su. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Wannan ita ce addu'ar da ake yi, Allah ya tsare zuri'a kada su lalace, kada su halaka, kada su taɓe. Ya kamata kowace mace ta haddace wannan addu'a, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Wannan addu'a ce da ake yi wa 'ya'ya, addu'a ce da ake yi wa kai. Duk wanda yake son Allah ya tsare masa zuri'arsa, ya tsare masa 'ya'yansa, ya dage da irin waɗannan addu'o'i. Insha Allah tabaraka ta'ala Allah zai tsare miki 'ya'yanki, Allah zai tsare miki zuri'arki. Barin dakata anan saboda na san akwai tambayoyi. Abin da na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda na yi kuskure ko tuntuɓa harshe Allah ya fi mana. Muna muku addu'a Allah muku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. Haƙurin da kuka yi da zafi Allah ya bada lada. Ku ci gaba da haƙuri, ku yi haƙuri, insha Allah ta'ala akwai aljanna, za mu shiga aljanna bi idinillahi tabaraka wa ta'ala. Allah ya ba mu aljanna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.